Akwai gunkin da yake wujijjiga duniya, yake halaka ta kamar kuɗi? Akwai shi, jama'a? Duk wanda kake so ka zarga, to sai kaga kai ɗin mai zargin kana ciki. Yanzu mu da an ce an wajen daga tsari, ƙasa ba lafiya, kaza kaza, shugabanni sun yi cuta, da diran mai kwanta ce gaskiya ne. Eh, gaskiyar ce kuma. Ko ba su jijjiga ƙasa ba? A kama mutum da biliyon 100 na ƙasar, tabbas kuma dumu-dumu, red handed an kama shi. To biliyan 100 rak kawai, talaka nawa ne zai ci, zai sha, zai samu gurin zama? To ɗaya ya sace. Kaga wannan ya wahal da dangi, ya walakantar da kansa, ba zai samu nutsuwa ba. Don satan nan rashin imani ne ya kai shi yin ta. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Annabi ya ce ba fa yadda za a yi ɓarawo ya yi sata sanda yake satar a ce yana da imani. Annabi ya ce ba wannan ba ta yiwuwa. Ka san kuwa tun da sata da rashin imani ce, ɗab in aka yi taron marasa imani za su cika sarari. Allah ya mana tsari. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Ya Allah, muna addu'a, muna roƙonka Allah ka mana kariya, ka mana gata, ka kare mu. An nadilla, Allah kar ka bari mu ɓata. Aw nudal, Allah kar ka bari wani ya ɓadda mu. Aw nazilla, ya Allah ka mana gata, kar ka bari mu zame. Aw nuzal, Allah kar ka bari wani ya zamar da mu. Aw nazlima aw nuzlam, Allah kar ka bari mu zalunci kowa. Allah kar ka bar wani ya zalunci. Aw najhala aw yujhala alaina. Allah kar ka bari mu haɗa wani da faɗa mai aikin jahilci, kar ka bar mu ya Allah, ka kare mu, ka ba mu haƙurin da za mu rayu a al'umma cikin aminci. Aw yujhala alaina, Allah kar ka bar waɗansu su haɗa mu da faɗa su keta mana hurumi. Mala wannan addu'a jama'a mu kama ta tun yanzu. Watan cece ku ce ya fara kamawa saboda siyasar ƙasa. In ba sa'a ba, sai jama'ar unguwa ku sun zo suna riƙe makwabci da makwabci, wani ma ya ba da yasa ga wani, ɗan ya ba da shi, suna kaka kuturwa, uwa kuturwa, kaka mayya. Ya to ba aikin shirme ba ne? Yawa, kar ka zo kana tambaya ta kuma cikin ka ce wai akwai mayin ne. Na ce ai dubgaggu ne za su yi aiki.
Kwarai kuwa.
Ko a zage-zagen su ba sa gorin uwa kuturwa kaka mayya, ba sa yi?
Ana yi a Hausa.
To ban ce maka mu muke yi ba, su suna yi. Kuma muna roƙon Allah ya hana mu yin haka. To ya jama'a, a samu mutane sun zama haka, kusan tun daga duniya ba kyau, to balle lahira. To kar mu yarda mu shiga wannan. Kuma duk wanda ka leƙa ka leƙo sai ka ga kuɗi yake yi wa, kuɗi yake yi wa. Don kuwa gwamnatin jihar Plateau ɗin nan, na san masu ɗasawa da gwamna Lalong farkon sha'ani, wani kai ne kwamishina, wani kai ne kaza, wani kai ne kaza. Yanzu kuma talabijin suke shiga suna zagin sa. Don me? Ya hana su kuɗi. Ba za a rasa ba.
Yawwa. Kuma yawancin masu wahal da mu a gwamnatin Lalong, sanda na tara Ahalus Sunna, na ce kun ga wancan gajere ya cuce mu. Mun jira, mun jira, na san wane da wane, na kira su har gida, na ce ka fito gwamna mu zaɓe ka, musulmi suka kasa. Wallahi tallahi su yanzu ina faɗa sun san haka. Na waiga na ga waiga na ce to kaga mu dai ba za mu yi ƙuri'a a banza ba. Ku zo mu yi shawara, to yanzu wa kuke jiye mana labari wanda ba musulmin ba, wanda kuke zaton ba zai cuce mu ba? Suka ce muna tsammani na APC ɗin nan da 'yan kan suke ce ƙungiyar musulmi, kar wani kafiri ya shiga APC. A lokacin haka suke faɗa. Ko ba hakan ba? Sai aka ce shi ya daure ya rabu da zage-zagen su ya shiga APC din. Da na ce to kuna zaton alheri abin? Suka ce suna zato. Na ce to ni dai ba san shi ba, amma mu je mu shawara mu zaɓe shi. Billahi la ilaha illa huwa, kuɗin taro sisi da muka tara muka yi wa 'yan uwanmu wato shirye-shiryen mu fito mu yi zaɓen dan ya ci, ba mu san shi ba, bai ba mu ko kwabo ba, kuma da ransa. Makon da ya wuce ma na yi wannan bayani.
Ƙwarai kai.
Kusa wani abu mamaki? Akwai ɗaya daga cikin 'yan kan da ya goyi bayan mu zaɓe shi? Su ɗin sun zaɓe shi? Duk mai jin haushin sallah ya yarda da shi? Shi ɗin bai sani ba? To sai Allah ya ba mu nasara. Duk wani munafiki kuma, abin da ya ja wa Lalong baƙin jini a jihar Filato, ya haɗa kai da shugaban ƙasa Buhari, suna neman a zaɓe su. Sai kafirai suka ce, in kun zaɓe su za su musuluntar da ku. Ya ce shi ya yarda dai da Buhari. An yi wannan ɗin ma. An yi ko? To ni kuma a matakin ƙasa gaba ɗaya ya ce to Buharin kuma za mu zaɓa, don an ce yana da gaskiya. Kuma ya buga, ya buga, mun yi tafiya tare da shi a wata fitowar tasa, muka goyi bayansa dukkan 'yan Izala, a mumbarinmu muke wa'azi. Na tuna lokacin da muka yi wa'azi a jihar Yobe a Damaturu, na ce ku zaɓi Buhari. Lokacin duk sun kwashe sun bashi ɗan siyasa, kai ba za su zaɓe shi ba fa. Yanzu kana tsammanin an ce mutum yana da gaskiya, an san zai kama ɓarawo wanda ya ci ya saci 100,000 a ofis, to ɗan biliyon mai sata biliyon ya yarda da shi? Duk ƙurunsun ƙurunsun ɗin ɓarayin Najeriya sun yarda a zaɓi Buhari? In ba na tuttuna mutane tarihi ba, sumiyar insanu insanan bi kasrati nisyanihi. Bayan suka ce ai ana kiran wato mutum marabkani. Suka ce me yasa aka samar wannan suna? Ka ce ya cika mantuwa. Wannan magana duk kun san an yi ta, amma ba mamaki kuma an manta. Na zo na tara ku na ce mu je mu zaɓe shi. Muka je aka yi wur wur, masu ƙarfin mulki suka ƙwace da ƙarfi da ƙarya. Na ce kakku yi faɗa, yawa mu dai mu tsaya ga Allah, wal aqibatu lil muttaqin. Aka zo na biyu, ya tsaya, muka zaɓen ya cin, aka murɗe. Ko ba yi ba? Sai na dawo sai na ce to alhikimatu dallatul mu'min, aina ma akhadhaha, aina ma wajadaha akhadhaha. Hikma, mu roƙi Allah ka ba mu hikima, ka ba mu mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Shike nan na ta addu'a na sa ku kuma duk taro sai ce mu roƙi Allah ya ba mu mafita. Kwaram Wanda yake kan gwamnatin Mai Bakwala a lokacin yana da wani ra'ayi, so so ne, son kai ya fi, sai ce sai ya zarce. Wannan ma'ani ko ba yi ba? Ya buga, ya buga, ya buga, yadda aka zo da minute saura kiras, ƙwararrun 'yan siyasa arewa sai suka yi bol da tazarca. Ya fafaruwa ne, Allah ji kansa, ya ce a ji a kashe shi. Sai ya gudu Fatakwal, hotel kaza, ya daɗe, sannan ya fara hucewa, sannan aka fara ganinsa. An yi wannan ɗin man alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Da ya leƙa gaba da baya ba daman tazarci, sai taro wa za su hango mar gaba. Sai suka ce akwai wani sanata ne, ba zai wuce wata 6, ba zai kai wata 6 ba zai mutu. Akwai wani shi ma ba zai kai wata 5 ba zai mutu, ba su da lafiya. Sai ce to a ɗauko a ba shi shawara wanne za a ɗauka. Aka ce wannan zai fi saurin mutuwa, da kyar zai wuce wata 3. Sai zo ya ce to shi ya gabatar da shi ya yi takarar shugaban ƙasa. Sai ya ɗauko wani da yake gani garbeɓe, gogaggen mashayi, sai ya sa shi kusa da shi, ya ce ka zama mataimaki, ana maka fata. Sunansa kenan an fasarta daga Turanci zuwa Hausa.
Haka ne ma.
Me fatan? Wanda zai mutum ya mutu shi ya hau. Amma a wata nawa? A wata 3 ko 4 ko 5. Naga duk an ya matsa kaza, an kar mutanen, an cuce mu, an tattare komai. Muka yi wa'azi a Zaria, na ce ku zo mu yi mitin mu ga wa za mu zaɓa. Aka ce to mu da yadda kai ta samu, kai ta samu, kai ta samu, gwanin mu Buhari ne. Na ce haka ne. To a wannan karan ma mu zaɓe shi. Na ce a zan canja shekara gwada. Muka kwana zubar muna mitin, ba mu daidaita ba. Sai daga ƙarshe na ce kai bari ba ku shawara, mataki na ƙasa mun kasa jituwa a wannan kara. Na ce mu baiwa reshen Izala na jihohi da reshen Izala na ƙananan hukumomi da na rasa su su je su daidaita da duk wanda za su zaɓa na wakilin jiha. In sun gaba zai cuci musulunci ba, su ba shi ƙuri'a ko da kafiri ne, amma a yi rubutu a gaban yan Izala nake ko san an yi. Na ce na lakal gama ku je kuma ku yi. Na ce amma mu na ƙasa ina roƙon zaman nan mu a wannan karantun da an yi kikikaka, to ku ba mu dama kowa a cikinmu ya zaɓi wanda yake so. Malam Ibrahim Umar ya ce to an yi haka to ina ƙungiya? Na ce ai ƙungiya ce ta bamu.
Allahu Akbar.
Ba da kanmu muka yi ba, muna nan a cikin haɗin kai. Sai aka yi ittifaqi, aka ce an yadda. Ya ce kowa na da wannan yanci, aka ce. Sai na zo ne wa'azin juma'a na. Na ce jama'a bana Izala dukkan jihohi mun gaya musu su je su daidaita da wanda suka ga ba zai cuci musulunci ba, ba zai cuci ƙasa ba, su zaɓe shi amma da rubutaccen alƙawari. Ku nemi na ƙananan hukumomi da alƙawari, ku nemi na rasa da alƙawari. Jama'a kun tuna na yi wa'azin nan?
Haka ne.
Ko sai na ce Malam Ma'azu ya baku kaset?
Mun sani ma.
An yi haka? Sai da ce to amma mu a matakin ƙasa ba mu samu jituwa ba bana. An ce kowa Ya zaɓi wanda yake so. Sai na ce to ni na yarda zan zaɓi Umar Musa 'Yar'adua, kuma a PDP yake, yaran Obasanjo ne. Aka yi ja aka yi ma Obasanjo ya ba shi kuɗi. Wani ma yana ba da labari a garin na ya ce na yi wajen baka ji wani diri ba wajen ƙarfe 2 na dare. Ya ce Obasanjo ne ya aiko kuɗi gidan Alhaji Sani, ya ce da shi ma aka shigar da kuɗin gidan. Aka yi aka rufe gangan zagi na, sai a turo yara su ta kiran suna na suna zagi. Yana daga cikin dalilin da ya sa ni na rabu da harkar waya. Da wani ya kira sunan gyatu wata ya mata zagin da ban ji daɗi ba. Daga ni sai waya kuma ina kuka. Na ce to shugabanci kenan. Na ce to wannan waya ta nan aka baka mun wannan. Na ce to yanzu do ku na kusa da ni ku riƙa riƙe mun waya, ni na barta. Dan ku aka gaya muku magana, in kun ji ta yi tsami da yawa ba za ku iya gaya mun ba, sai ku lallaba ni. To ya fi in riƙe ta ta dinga damuna dare da rana, safiya da maraice. Kuma duk wani mutum mai daraja in na zauna da shi sai in ce masa ba zan baka waya kai tsaye ba don ban cika ɗauka ba. Cikin wanda na gaya wa haka akwai mai alfarma sarkin musulmi a Hilton, na je gaishe shi, Allah ya taimake shi akan gaskiya. Ya ce ranka ya daɗe, ya ce ni ban cika ɗaukan waya ba. Kaga idan muka yi canjin waya watakila ka nemi in bugo lokaci kaza ban bugo ba, sai ka kasa ganewa, kuma kai shugabana ne, don haka na gaya maka. Ya ce saboda me? Na ce to security sun ban shawara, sun ce in hankali da waya. Ya ce ni ma sun gaya mu. Ya ce amma ni ba zan iya ba. Na ce to ni dai zan gwada. Irin wannan mutanen kuma suna da rai fa nake faɗa. In ka kai ka tambaye su, in ka je ka tada magana za ka tara haka take. Sha Allah. To kun gani ya jama'a, wannan zage-zage an ba shi kuɗi ne. To dama in dai ɓarawo ne shaidar da zai maka kenan. Dan shi a duniya kaf bai san akwai nagari ba. Kowa a gurinsa ɗan cin kuɗi ne. Don me? Shi in ba dan kuɗin ba ba zai komai ba. In ba za ka ba a ɗauki 50,000 a baka, ka sai da addininka, ka sai da mutuncinka. Shin wanda ya baka 50,000 ɗin nan, da ka yi haƙuri baka karɓi 50,000 ɗin ba ka zaɓe shi ma, da darajarka da wanda ya karɓa ɗaya ne? To wai haukan karɓan kuɗin nan me amfaninta ne? Kun ga ba zaɓe ya saro kai fa na ƙasa gaba ɗaya. To rabbi sallim sallim. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Mu yi burin da kuɗi, ko ma an baka ba zai kashe maka ƙishirwar bukatunka ba. Shi ma wanda ya samu kuɗin bai ishe shi ba. Ba ya ishe shi? In kun ce ya ishe shi, me yasa kuke zagin su kuna ce marowata? Yana son kuɗin ne shi yasa ya hana ka. Ko ba haka ba? Don haka jama'a, don Allah, mu gode wa Allah da ya ba mu Najeriya. Alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihatu. Wallahi tallahi iya inda na kewaya a duniya, ƙasa mai albarka da abinci da lafiya da wayewa irin Najeriya da wuya. Kaga kuwa kar mu ɓata lokacinmu, dole za mu samu masu mana hasada. Da mai Allah ya mana ni'ima, kullu dhi ni'matin mahsud. Duk wanda yake mabucin ni'imar da Allah ya bashi, to a gefe fa akwai masu mar hasada. Ni dai ɗaya da ɗaya Ban san mai jin haushin Najeriya kaman Yahudawa da Turawa da Maguzawa da munafukan Najeriya, ba san mai kin Najeriya kamar su ba. Ko kun sani? Lokacin da muka yi itifaki da ku a wannan na ƙarshe da na ce to ruwa ko ma kwari, dama daga can nake, in ji ruwa ɗin kenan, idan an ari bakinsa an ci mar dabino, ko ba haka ba? Da na ce to a wannan karan mu dawo, na ga wayewar mutanen ƙasar mu da ya ci gaba ba kamar da ba. Da Allah ya rufa mana asiri, mai bakwala da kansa ya dawo mana da kujerarmu, ya ce wai mutumin a wata 3 zai mutu. Na ce to shi kafiri ne, mu musulmi ne, mun san ran kowa da nasan da ba nasan ba, da namu da wa'anda ba namu ba, yana hannun Ubangijin da ya bamu.
Kwarai kuwa.
Na ce ku rabu da shi, wannan magana kafirai ce. Da muka zo muka zaɓi ɗan aduwar, sai ya mutu a wata 3, a 4, a wata 5, a 6, a 10. To ina cewa zai mutu a wata 3 ɗin? Kuma wallahi tallahi sai da ya shafa ta kai shekara 2. Haka ne? Kuma nan da ya mutum dama nan zai bar duniya. Amma ba zai hana ba mai bashi guba ya bashi ba. Amma komai gubansa ba dan kwanansa ya kare ba da bai mutu.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Jama'a, da aka zo lokacin zaɓen Buhari a jama'a da ne ko Azare, na manta. Jama'a na ce muku lokacin da sashi daga cikin amintattuna yardadduna tun da har yau, na ƙara musu albarka, suka ba da shahara suka ce tun da duk gashi wannan musulmi, wannan musulmi, to yanzu wa za mu zaɓa, wa za mu ƙi? A na ce a mu sai mu kai fatawa a cikin Alƙur'ani, za mu samu inda za mu. Na ce bari a ja aya ku ji. Ubangiji maɗaukakin sarki ya kira masu imani mu yi taƙawa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Jama'a, wannan ayan na gani a cikin Alƙur'ani, an rasa ya za mu yi, to wa za mu ƙi, wa za mu so? Na ce mu tambayi Alƙur'ani mu huta. Allah zai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Na'am, muna kan mu kyakkyawan zato, Allah ka tabbatar mana. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Mai jin tsoron Allah zai rabu da kwaɗayi. Mai jin tsoron Allah zai rabu da ha'inci. Mai jin tsoron Allah ba zai sayar da jama'arsa a bashi kuɗi ya halaka ƙasa ba. Ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Duniya ga nagari ga mugu, Allah ya kawo kowa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarraba ku, wa ya nuna ya san wa zai kyautata aiki. Allah ka sa mana daga masu kyautata aiki. Sai ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin. A ayarin zaman duniya ku shiga ayarin masu gaskiya. Nace to ai an ba mu amsa. Su gwanayen namu mu auna su man, duk musulmi ne, duk masu imani ne. To mu saurari mutanen ƙasa wanda duk muka ji ana ce wani ya fi gaskiya, mu zaɓe shi. Na gaya muku haka? To idan Allah ya sa mutum ya sa ƙuri'a, jama'ar ƙasa suka ce yana da gaskiya, ai shaidar duniya ita ce ta lahira. Sai Buhari ya ɗauki ƙuri'a, aka ce ba a san shi da sata ba, ba a san shi da zina ba, da kaza da kaza. Jama'a, da muka yi tambaya haka kuka ce da mu, haka ne? Ina ce to mu zaɓe shi.
Dama mun saba. Sai Allah ya ba mu a wannan karan sai ya ci. A jihar Filatan wanda ya ce yana goyon bayansa, na ce shi ma mu zaɓe shi. Da Allah ya ba mu sa'a sai duk suka ci. Ko? Mu mun kyautata wa kanmu zato, mun yi addu'a, Allah ya amsa. Amma wallahi musul musul wanda ba sa son Buhari, yawan nasu tawaga tawaga ce. In ka ce baka gane ba, zan ce to ga hanyar ganewa. Dan Allah, mutumin da ya ce a kawo bakinsa, a kawo bunsuru, a kawo kura, a kawo zaki, a yanka dan wane ya mutu, to yana sansa kenan ko yana kinsa? Ba wa'anda suka wa shugaban ƙasa Buhari wannan tsafe-tsafen, ba mu gane su ba, ba mu san sunansu ba, ba mu san akwai muhimmanci wajen rufe asiri ba. Ba ta haka ba da na faɗa.
Saka gama lafiya.
Suka ce tun da ya fita sun yanka bakin jaki ba zai dawo ba. Na ce ƙarya suke, matsafa ne, masu sihiri ne. Wala yuflihu sahiru.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wallahi duk wani mai sihiri, duk wani mutumin banza mai jifa da Alƙur'ani a najasa, la'antaccen Ubangiji, mai yanke wa mata da maza farji ya yi tsafi, la'antacce, da mai sace jirajirai yana farfesu yana ci, la'anannan Allah. Sihiri ne, tsafi suke yi. Jama'a, mun kama dahir. Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Inda duk mai sihiri ya kullo ba zai ci nasara ba. Wallahi da za su ci nasara, da Buhari bai dawo ba. Wallahi da mai sihiri na cin nasara, wallahi da bai samu mulki ba. Wallahi da mai sihiri na cin nasara, wallahi da bana wa'azin nan, da sun karni. Kafin ma an zo a ce an gabatar da ni, da sun kashe a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Wallahi da sihiri na ci, wallahi da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da sun kashe shi. Kai mu ba ajiye wannan, na ɗauko zuri ne. Ubangiji dama ya ce, wato laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Mu al'ummar musulmi, mu ƙara kyautata wa kanmu zato, mu ƙara imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Allah ya ce laqad kana lakum, tabbas ya kasance gare ku, ya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya al'ummar musulmi, ya masu imani, Allah maj'alna min. Amin. Fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta, ya muminai, kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau. Mun tashi koyi da wa za mu koyi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah mun gode maka. Dama wato kira da mu shine alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimta ta salafu salihi. Mu yarda da malamanmu na farko tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, inda suka bi, mu bi ta gurin mu kwaikwaya. To muna da kwaikwayo mai kyau fi rasulillah, cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya jama'a, da Allah ya aiko annabi zuwa ga duniya gaba ɗaya da addinin musulunci, an yi gaba da shi ko da mai shakka? Suwaye suka yi? Shaidan, kafiran Yahudu, kafiran mushrikai, kafiran maguzawa, kafiran Yahudu, kafiran Nasara. Sun takaita wajen yi mashari? To sun iya kashe shi? To wa ya kare shi?
Duk wanda ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai Allah ya ba mu rinjaya kan kafirai da fasikai da munafikai.
Insha Allah.
Saki jikinmu mai aiki dan Allah. Mu kiyayi cin kuɗin kamama, mu kiyayi matan banza, mu kiyayi ha'inci, mu kiyayi munafunci. Allah baya barin nasa. Za mu yi nasara in Allah ya yarda a duniya da lahira. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Jama'a, tarihi fa shi fa ba ruwansa da tausayi. Wallahi asalin faɗan Jos, wani jago-jagon ɗan siyasa ya gabatar da mara takarda, ba shi da takarda, bai da cancanta, ya zo ya ɗora shi. Aka zo aka ƙwace. Tun daga nan tangal-tangal ta tashi. Yau an kai shekara kaza wanda wannan karan ba mu sake takawa da ƙasa ba. Wannan ɗin ma kun san shi, sai dai kun manta ɗin kun faɗi sunan. To na bi ta taku yawwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi ya ce la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Yanzu ina basira ga mutumin da kun san baya da takarda, munafiki ba takarda, ya zo ya tsaya a gaban musulmi ya ci a bashi ƙuri'a a tare da mata da yaya duka a zuba a je a kada musulmi. Wani alheri ya ba mutane? Daidai ne mu yi haka? To kukan kurciya jawabi.
Allahu Akbar.
Kifi na ganin ka mai jar koma.
Allahu Akbar.
Jama'a, akwai yake a gabanmu. A ce wai mutane su riƙa taruwa suna mitin wai za su sai da mu, muna ci kuma da rashin kunya har a rediyo har a talabijin.
Allah ne.
To Allah ka rushe su. Allah ka mana gata. Allah ka rinjayar da musulunci da musulmi akan kafirci da kafirai. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah, duk wanda yake so ya mana mugun sawarwari, Allah ka kusa shi.
Amin.
Mu ba mu da ƙarfi, ƙarfin mu wa? Allah. Allah ne. Ni magana ta ƙare. Jama'a, ya kamata mu tuba. Yawa, dan yanzu cutuwar da muke yi yawanci daga maƙautanmu, waye waye da kai da shi wa da ƙani da waye waye, su suka kulla sharri suke cutar mu. Wasu ko baka gane ba, tsakani da Allah, da wata 2 da suka wuce da satin nan, yaushe ne masara ta fi tsada?
Wancan satin.
Wata 2 da suka wuce. To yanzu ta ragu ko bata ragu ba? To na kusa da kan ya ma ragi?
Ina ina.
Ashe macucinka ga ka gashi. Da a ce ƙari aka yi akan masara, duk da sun cika duniya sun faɗa ta tashi. Lokacin da wani mugun shugaban ƙasa ya jefa wa 'yan Najeriya tsoro, wani mai botula, aka zo 'yan sanda masu tare hanya ko soja ne ma ko wani mutum daga ƙauye ya taho da wato 'yan zabinsa ne ko makara, ya sa su tattabara a cikin kwando. To da aka zo da wait, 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 menene, ka buɗe, ka buɗe, ya ce za ta tashi. Sai ga masu ɗamara da bindiga a guje sun tafi daji. Kuna tsammani me suke zaton zai tashi? Bom. Zamanin mai bodila, ma'aikatan zamana gudun mai tattabara, ko ba yi ba? Amma yanzu da yake mun samu tsaro, har mun manta ana haka, amma kuma ba a so a faɗa. To kun ga wato Jama'a, Allah ya dawo mana da tsaro kashi kaza bisa ɗari a bakin lokacin wayancan. Sai dai ku ƙi faɗa, sai dai mutum ya shafa najasa a fuskarsa ya ce bai gani ba.
Ƙwarai. Kare.
Yanzu dalar shinkafa da aka yi a Abuja, to a je a yi irin ta a London mu gani. To amma yi a Amerika mu gani. Aha. Waɗanda suka rinka ba mu shinkafar roba,
Ƙwarai.
gashi ba su da yawa, ko sun sami incin sun yi noma da yawa ba za su iya cinyewa ba, sai a tara wata ta shekara 10 su sa mata magani, sai su aiko mana. Wanda baka sani da hawan jini ba na hawan jini. Wani gurin mutum cikin sai kulle ce ƙolsa. Da mun yarda da likitoci 100%, amma tun da aka yi corona mun tsaya muna tunani.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Yadda mu da likita a da da yadda mu da likita a yanzu ba bambancin, jama'a. Yawa, corona ta zo da bala'i, ta lalata amincin da yake tsakanin majinyaci da likita.
Ƙwarai.
Daga cikin masu sana'a mai kyau akwai likitoci. Innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansihani idha huma lam yukrima. Fasbir lida'ika in jafauta tabibahu wa qna bi jahalika in jafauta mu'allima.
Allahu akbar.
Wanda malami ya ce da malami mai karantar da addini da shari'ar Allah da likita, su biyan nan la yansihani, ba za su yi maka aikinsu akan ka'idar da ta dace ba, idza huma lam yukrima, in dai da malamin da likitan ba a daraja aikin nasu ba. Yanzu jama'a, mutum ya zo ya wa'azin nan, ga mahimmancin alwala, ga na sallah, ga tauhidi, sai mutum bai yarda ba. To sai kuma ka sake binsa gida, kai ta binsa yana kana ce bai yarda ba, ba gara ka je ka gaya wanda zai yarda ba. Wa zakirin fa zakirin nafa'ati dhikra.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa zakir, ka tunatar, kai wa'azi, in nafa'ati dhikra, matuƙar kai wa'azin zai yi amfani. Fasara ɗaya kenan. In nafa'ati dhikra, in ka san wa'azin zai yi amfani, eh. Kaga mutum kangararre ne, masharranci ne, nemi masu sauƙin hali ka musu. Don in ka yi gaman da zuciyarsa za ta karɓa, sayadhakkaru man yakhsha. Wanda yake tsoron Allah bayan wa'azin zai tuna, ya san kai, da ba na nan, waye ni? Allah. Wata ran yanzu ba na nan, ina zan koma? Ga Allah. Ya yi bayanin bayan mutuwa za a yi hisabi, shine zai binciken ranar tashar kiyama game da aikin da bayi muka yi a duniya. Sai muka ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, sai muka yi aiki mai kyau da hali mai kyau da zama da jama'a da kyau. Sayadhakkaru man yakhsha. To amma mutumin banza fa, ba abin da ya dame shi a duniya irin wa'azi. Wa yatajannabu hal ashqa, mafi shakiyanci, matsiyacin lahira, yana nesa daga wa'azi. Da ya ji an sa wa'azi kyat, sai ka ji ya kashe talabijin ko rediyo, za a damu mutane zage-zage. Wai sunan wa'azin wai zage-zage. Dan an ce masa mushrikin da ya mutu yana shirka dan wuta ne, ce ana zagin mutane. Ya ji an ce wanda ya zagi Allah kafiri ne, dan wuta, ya ce ana zagin mutane. Ya ji an ce wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, dan wuta ne, ya ce ana zagin mutane. Ya ji an ce wanda ya walakantar da sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan na gari da Allah ya ba su shaidar kirki, wanda ya ce ba su da kirki mugun mutum ne, kafiri ne, ya ce ana zagin mutane.
Wa yatajannabuha al-ashqa. Mafi shakiyanci na mutane yana nisantar inda ake wa'azi.
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
To shi mai gudun wa'azi ya kar kansa da kansa, mutuwar duniya da mutuwar lahira. Allazi yaslan nar al-kubra shine wanda yake ƙonuwa ya shiga wutar da ba wuta mai girman masifarta, wutar lahira. Allah ka mana tsari. Ko duniyar jahannama, ya Allah kar ka bari mu je. Amin. To sannan in ya shiga, kar ka ce zai nuna Ubangiji ya yi langwai an jefa shi bazo yau ya daina motsi ya mutu. A Allah ce thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Sannan ba dama ya mutu a cikin wutar, ya riga ya gama da mutuwa. Wala ya haya, ba zai rayuwar nutsuwa ba, don rayuwar nutsuwa tana cikin aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdausi da rahamarka. Kad aflaha man tazakka.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Allah ya ce kad tabbas aflaha man tazakka, ya rabauta. Wane ne man tazakka? Wanda ya tsarkake zuciyarsa daga shirka, ya tsarkake zuciyarsa daga munafunci da ƙarya da hasada da ƙyashi da ƙeta da kwabe. Wanda duk yawan ya tsarke zuciyarsa nan, kad aflaha, tabbas ya rabauta. Wa zakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, har ya sabo. Fasalla, sai saboda sanin sunan girman Allah sai yana sallah. Da wani karatun da mutum da ya kalle ka kaga baya sallah, arne ne, kafiri ne, rabu da shi. Allah makaɗin kuntigi ma ya gane haka. Ya ce goshin da babu sallah goshin jaki ɗan goma, kuma ba yanda za ka yi da shi haka ne. Yawwa, ko ba haka ba? Kaga ai Yahudu da Nasara yan corona ba abin da suka tsarga irin ayi sallah. Amma mu kuma da Allah ya hore mana sai ya bar mu mu sallah. Da haka dai daga cikin abin da zan daɗe ban manta ba, rugugin corona aka je aka tara manyan mutane, aka yi mitin da su a ɓoye, aka ce ku je ku hana sallah, in ji 'yan corona duniya daga Amurka da China da kaza. Da aka dawo sai barista Lalan, gwamnan jihar Filato, sai ya tura sakatarensa Profesa Atu gidan da nake a nan Jos. Ya ce mai girma gwamna ya ce zo gaya maka an ce za a zo a hana sallah. Ya ce amma shi tun a gurin ya ce shi ba zai iya ba. Saboda haka zo gaya maka shi ba zai hana sallah ba, ba zai hana kiristocin nasu abin da suka yarda da shi ba. Saboda haka amma gwamna wane ya karɓo kaza kanki da motsi. Ya ce to in ka je ka ce masa na gode, Allah ma albarka. Kuma tun daga nan, tun da ba a gabansa nake ba, sai na faɗa a zuciyata na ce Allah ya sa ya musulunta. Amma kuma na faɗa mar shi kuma a gabansa, Allah ya sa ya musulunta. Kuma yau ma na faɗa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. A gudun Ubangiji wannan aibe wato babu ne da zai gagara ba. Jama'a, wato gaskiya mu gaya wa 'yan uwanmu, cutar nan da ake yi wa juna ta yi muni. Da doba sun sa wa Buhari tarko ya fito ya faɗi maganar da za su kwanta a jiki su kabantar da gwamnatinsa. Allah bai yadda ba. Ka ce ka ƙara man fetur ya kai lita ta kai ɗari nawa? 350. Ya ce ba zan faɗa ba. Sai kuma sakwal sakwal sakwal, sai aka ce in ya san wata bai san wata ba.
Ku je a tato mugun mai, kowa ya sha injin ɗinsa ya fashe. Allah ya sa kar ya zo Najeriya. An ce akwai wannan muguntar, Allah kar ka kawo ta. Sun ce a mayar 350. Shugaban ƙasa Buhari ya ce ba zan mayar ba. Jama'a ta tafi siyasar Yahudu. Allah ya mar albarka, Allah kare shi, Allah taimake shi. To yanzu sun ce za su shigo da man da zai fasa inji. Da ni ya fasa injinan mutane, Allah ka fasa shi. Kai, wannan mugunta ta yi yawa. Me za ku yi da kuɗin ne? Wanda suke so sai sun sa wa ƙasar nan masifa, ku za ku koma ina? Kuma har yanzu mai hankali da 'yan corona. Kasan tun da Allah ya ce hazani khasmani tasamu fi rabbihim.
هذان خصمان اختصموا في ربهم. الذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Allah ya nuno bayinsa muminai, musulmi managarta, mukhlisina lahu dina, masu tsarkake addini babu shirka. Allah ka sa mu a ciki. Da ya nemo wato mushrikai na Yahudu da Nasara da zawa da munafukai, sai ya rukuni biyu, ya ce hazani, wayannan guda biyun, da nagari da mugu, da musulmi da kafiri, da mai imani da munafiki, da salihin bawa da fasiki, hazani, wayannan rukuni guda biyu, hasmani, masu takaddama da juna ne. Wallahi mutum yana kan addini da kyau, ba ranar da kafiri zai so shi. Wallahi har abada ba za mu so kafirci ba. Wallahi har abada ba za mu so kisan kai ba. Amma duk bayanan nan da muka yi ba da ƙarfin kanmu za mu yi ba, Allah muke roƙo ka taimake mu. Iktasamu fi rabbihim, sun yi takaddama ne da nagari da mugu, fi rabbihim, wajen al'amarin ubangijinsu. Da Allah nan corona da ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an zo a daidaita sahu, ya ce wa suddul khalal, duk gunda kuka dan gurbi ku cika, in ba haka ba za ku bar wa shaidan fili. Kai suwa na an haɗi kamar ba garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna suke ba. Annabi ya ce ku cika, in kuka bar tsakani kun bar wa shaidan. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Duk abin da ya faɗa, wallahi tallahi gaskiya ne. Baya faɗan magana kan san zuciya. To yayi magana, yayi aiki, daga ina ne? In huwa illa wahyuha yuha. Wannan duk abin da Annabi ya isar ba wani abu ba ne face wahayi ne yuha da ake masa. Wa yake masa? Allah. Allah ne. Saboda haka suna nan sun sake fito da waɗansu kwalaban banza na guba, sun taho Najeriya da sauran ƙasashe, wai ga wata kwalabar. Ga amma ni dai kam, wallahi bisa ga labaran da nake da shi, to Allah ya saka wa mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka wa gwamnan jihar da yake. Ya ce kai, ya ce ba za mu yadda ba.
Allahu Akbar.
Ya ce kun cuce mu a wancan karo, muna ga kamar gaskiya, sai gashi mun ji ‘yan uwanku ba baƙaƙe irin mu ba ma suka ce kun yi ne don ku kashe mu, don ku kashe al'ummar mu. Saboda haka ba za mu yadda ba har abada mu kashe mutanen. Amma na ban bana gurin aka faɗa fa, wai wai ne, amma ina zaton haka ne. Jama'ar musulmi gaba ɗaya mu ƙara yi wa sultan addu'a, Allah ya ƙara ma martaba. Kai, ya ci sandan tutar girma.
Allahu gaskiya ne.
Ko da za mu duba ko yanzu? Wato Wato kyawawan aiki ana la'akari da su ne bi khawatimiha, abinda aka cika. Allah waj'al khaira a'malina khawatimaha wa khaira ayyamina yawma nalqaka fihi. Amma gwamna wani ya sa ana wa talakawansa kullum kwanan duniya ana wa wajen 30,000 allurar guba. Mun kama labarin, amma za mu bincika. Dan Allah in ka ji ka tsayar. Namu ne kai, ba ma san abin da zai taba ka. Ko ba gwamnan Filato ba ne, ba gwamnan Bauchi ba ne, ba gwamnan Barna ba ne. Na faɗi guda nawa? Sauran ma duka ba su na ji ba, ɗaya na ji a ciki. Ku taya ni bincike. Yana nan yana zurkuɗa wa jama'arsa allura. Allah ka kebo bayi. Ka zo kana kashe jama'arka. Wannan me amfanin yayi gwamna?
Ba amfani. Gara babu shi.
Jama'a, yanzu za mu zaɓi gwamna ne ko shugaban ƙasa akan kuɗi ko akan aikin mai kyau? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka alkhairi. Allah kare lafiya. Allah.